Alhaji, da kuɗin ka fa, tunda da kuɗin ka wallahi babu abin da ba za ka yi ba. Wannan yarinya kwata kwata dama bata dace da kai ba.
Hamza kenan. Kai da kanka yanzu kake faɗin ina da kuɗi, ga 'yan mata na a gari. Wannan shine kaɗan daga cikin bambancin Halimatu da sauran matan da kake faɗi. Na ji ina da kuɗi. Sauran matan za su iya su so ni saboda kuɗi na. Amma Halimatu kwata-kwata ba ta kallon dukiyar da nake da shi. Da haka ni na tunani idan na duba na kalla, Halimatu ita ce matar da ya kamata a ce ta zama matata, ba irin wa'innan matan da suke yawo suke garari a titi ba.
To yanzu ya kake so a yi, tunda ka ce ta ki amincewa da kai?
Shi ne ban sani ba, amma ya zama wajibi sai na nemi mafita. Domin wallahi ina mai tabbatar maka duk wani ɗa namiji da ya fito ya nuna na santa, sai na ga bayan shi.
Ka dai a hankali, kada tarihi ya ƙara maimaita kansa. Ka ga dai abin da ya je faru da kai akan Hafsa.
Wato abin har ya kai wannan lokaci ni zan baka umarni ka kuma kana gayan magana?
Kai haƙuri Alhaji, babu wani abu da zan yi a rayuwa wanda zai baƙanta maka. Ko da hakan yana nufin sanadiyyar tarwatsa rayuwata ne. Wannan abin na yi iya.